Ta ko kuma na ce ma assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kai kuma kan mayar min da cewa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ka mayar min da wacce ta fita. Aw rudduha, ko kuma ku mayar da kwatankwacinta. Na ce ma assalamu alaikum, sai ka ce assalamu alaikum, ko kuma wa alaikum assalam. Kaga lafazin dai ma'ana guda ne, kamar yadda wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nunawa, idan ka ce kai ma mutum sallama ka ce assalamu alaikum, kana da lada 10. Idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kana da lada 20. Idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kana da lada 30. To menene ma'anar sallama? In ka ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, ko kuma assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka, wa rahmatullahi, da rahama Allah. Mun sani ya tabbata cewa wa rahmatullahi qaribun min al wa rahmatullahi qaribun min almu'minin, rahama Allah tana kusa ga masu imani. To Allah mutum ya ma addu'a rahama Allah ta tabbata a gare ka, kaga ba ƙaramin masoyinka ba ne. Sannan kuma wa barakatuhu, da albarkarsa. Idan Allah ya ma albarka, Allah ya samu rayuwarka albarka, Allah ya samu neman ka albarka, duk abin da ka ɗauko na rayuwa Allah ya samu albarka. Duk wanda zai soke ka, ko wanda zai zage ka, ko wanda zai aibata ka, ko wanda zai gane ka yi tsegumin ka, ko abin da ya kama da haka, yayi a banza, bai da wani tasiri, saboda mi? Allah ya riga ya ma albarka. Don haka Allah yake umurta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin wannan hadisin, ku yaɗa sallama. Idan kuka yi ta wannan sigar, ka roƙan ma ɗan uwanka amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa, shi kuma ya mayar maka, to sai ku samu lada kwatankwaci. Idan kuma ya mayar ma da wanci ta fi taka, to shi kuma ya samu lada fiye da taka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna muwafaƙa. Gaba ta biyu, wannan hadisi yake cewa wasilul arham, ku sadar da zumunta. Sannan ita wannan sallamar, idan musulmi dan uwanka ne ya yi ma sallama, zaka an mai da wannan sigar. Idan wanda ba musulmi ba ya same ka, saboda kila ya zauna a cikin ku ya saba assalamu alaikum, shi bai ya azama gaisuwar Hausawa ta, bai ɗauki cewa gaisuwar musulunci ta ba, ya yi ma sallama, to ka ansa da cewa wa alaikum. Saboda me? Idan ya roƙi abin ƙwarai, to shi ma ka roƙan masa kwatankwacinsa. Idan ma aka san haka ya roƙa, ka roƙan masa kwatankwacinsa. Saɓanin musulmi da yake ɗan uwanka, wanda zaka mayar mai da sigar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo. Wasilul arham, ku sadar da zumunta. An samu ci gaba a wannan lokaci na harkokin sada kafofin sada zumunta. Idan kana da ɗan uwa nesa, kana ganin ba za ka iya samun isa wurinsa ba, waya ta wadatar ka kira shi kamin ka samu dama. Amma kuma ba a ce wayar ta soke ma ka zo ka kai mai ziyara ba. Duk da gaskiya mafi yawancin lokacin da muke ciki yanzu, za ka ga cewa wani ma ko kiran iyayen ko wasu yan uwan nashi sai ya kwanaki bai tuntuɓe su a waya ba, ya kira su, an tashi lafiya, ya kuke, babu wata matsala, ya ji irin gudunmuwar da zai iya badawa, babu. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. An yi watsi da zumunta. Yanzu mutane suna ɗaukar zumunta ina sadar da ita ne ga wanda yake zo min. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa ba sadar da zumunta ba ne ka ce sai wanda ya zo ma za ka zo mai. Abinda a sadar da zumunta, wanda ko da bai kula ka ba, to kai ka kula shi, sai ka samu lada. Tayo ta wannan hanyar ka kira shi ka nuna mai kuskuren abin da yake yi. Masu iya magana sun ce nuni ya ishi mai hankali. Akwai wanda idan ka zo wuri ne yau, kila ma mai hali ne, kai kana talaka, ya ɗauko abu ya baka, saboda zuhudu ɗinka da gudun duniya da kuma wadatuwarka ta zuci da gudun kada ya ɗauka cewa abi ne ya kai ka, yana da hali ya baka, baka roƙai ba, ba laifi ba ne ka ansa. Amma dai idan ya fahimci cewa ba abin shi ka kai ka ba, ka zo mai ɗaya, kila ya gwada ka da abi ne, ka nuna ba shi kake kwaɗayi ba, ka zo biyu, Karo na uku wallahi ko da ƙarya ce sai ya faɗa ma wane jibi zan zo. Kuma ka gwada ka gani. Ni na gwada ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Da yawa za ka ga ko da ba mai hali ba ne, ɗan uwanka ne wanda bai cika kula ka ba, amma kai kana kula shi, baka jin damuwar ai na zo shekaran jiya waccan sallah na zo, wagga sallah da ta wuce na zo, wagga sallah kan da attahi in Allah ya kai mana rai ban zuwa, don wallahi bai zuwa inda nake, tunda ni kaza bai zo gidana ba, tunda ni aure bai zo gidana ba, an yi mai haihuwa, wane ya rasu, wane ya yi rashin lahiya, ban gane ba, saboda haka ban biya shi. To kenan baka yi aiki da wancan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ba mai sadar da zumunta ba shine mai rankon abin da aka mai ba, a'a, mai sadarwa shine wanda idan zumuntarsa ta katse ya sadar da ita. Haka kuma duk lokacin da kake son ka sadar da zumunta, to ka yi shi da tsalkakakken niyya, to ta nan ne za ka samu lada ta sadar da zumunta. Amma kila kai dai kana yi dai don ka a ce dai baka biya yan uwa, to idan an faɗi ranar alkiyama kuma baka da wannan sakamakon na sadar da zumunta. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ita, shari'a tabbatar da ita, to ya nuna kenan aiki ne na ibada. Sannan kuma aiki na ibada mun sani idan aka aikata shi akwai lada mai yawa. Idan kuma ka yi jayayya da shi ko kuma baka yi ba kuma ka yi jayayya, to kana da zunubi ma, ba zunubin rashin bibiyar ɗan uwa ba, a jayayya akan ingancinta ko kuma halaccinta ko wajibcinta, shi ma laifi ne a shari'a. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kare mu. A gaba ta uku, hadisin yake cewa wa sallu bil layl wan nasu niyam, ku yi sallah a cikin dare alhali mutane suna bacci. Wannan misalin ya fi nauyi, amma kuma ya fi a ce an ribantu da shi a cikin irin wannan lokacin, domin ina ganin a wannan lokacin ne za ka kwanta ka yi kwana, ka yi kwana, ka yi kwana, haka gaji ka falka ka ga sahiya ba ta waye ba, lokacin masu bahin bai ba. Amma da rana da ka tashi ka tayi wurin nema, ko da za ka lalaba an yi azahar, ana gama azahar sai ka ga kamar minti 30 aka yi, an yi la'asar, magariba, isha'i, shikenan rana ta faɗi. Amma da an kwanta dare, irin wannan lokacin ne magabata suke ribatuwa da shi na yawaita azumi. Ga shi dai kishirwa ba wahala take ma mutane ba sosai ba, ko ba ka yi azumi ba, ba za ka yi yawan buƙatar ruwa ba. Allahumma sai dai kila idan kana da wata rashin lafiya ko wata matsala wadda take sa ka buƙaci ruwa sosai. Amma a irin wannan lokacin da yawa ma za ka ga babu buƙata a sa ruwa cikin firij ko wani abu makamancin haka. Da ka so fiya wota ko ruwan gora ka aje su kusa ga bakin ƙofar ɗaki ma sai ga sun yi sanyi. Saboda mi? Akwai sassabci na yanayin zafi da kuma ƙishirwa da ya kamata a ji. A wannan lokacin ya kamata a ce mun ribantu, mun yi azumi, sannan kuma mu yi sallah ta dare. Saboda ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa mafificin azumi bayan Ramadan shine azumin watan Allah na Muharram. Haka kuma mafificiyar sallah bayan farilla ita ce sallar dare. Wannan sallah ta dare Allah ya yabe wasu bayan Allah da yake cewa tatajafa junubuhum.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allah subhanahu wataala yake cewa tatajafa junubuhum anil madaji', suna nisantar da jikinsu daga wurin kwanci, bi ma'ana suna tashi da daddare. Saboda mi suke tashi? Saboda suna tsoron azaba Allah, suna ganin girman Allah, wa tama'an, kuma suna kwaɗayin shiga rahama Allah subhanahu wataala a nan duniya da kuma ranar alkiyama. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Haka kuma suna ciyarwa, ba sallar dare ɗaya ba. Kar ka ji an ce wa sallu bil laili wan nasu niyam ka ce to ni yanzu da na yi sallar dare shikenan. Abin da yasa duk hadisin da ya zo da wata falala ake karantawa, to ana son mutane su ɗabi'antu da wa'annan.
Kuma kar ya zan cewa kai ka takaita gare su. To in ka ji wata kuma falala wadda ta inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma daga Alƙur'ani, to ita ma ka yi amfani da ita, domin baka sani ba a cikin ayyukan ka wane ne Allah ya karɓa. Sannan amfani na sallan nafila a cikin dare ko kuma a cikin yini shine duk lokacin da aka samu kila ranar lahira za a wayi gari a toye maka hisabi, kila matakin da ake buƙata sallar ka ta kai bata cika ba, amma kayi wasu nafilfili, waccan sallar kana dan sallar kana dan kwance kwance, kana kwalkwale kwalkwale, kana dan diba gehe, kana diba wanda ya wuce, kuma kana sallar misali. To kaga baka samu cikakken lada ta sallar ba, ko da ka cika sharuɗanta. Wannan karkatuwa da hankalinka yayi na ɗan sakanni, to ya rage maka lada, cikakken lada ta sallah, wanda wannan ba ɗabi'a ba ce ta mai imani. Amma dai an san cewa rayuwa da zuciya takan haɗu da talallaɓiya da tuntuɓe na wani abu ya ɗauke ka, bayan kayi sai ka gano kuskuren abin sai ka gyara. To wannan giɓin da sallarka ta farilla ta bari, to idan kana da sallolin nafila sai ta cike wannan giɓin, domin ya inganta cewa awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah min amalihi as-sala. Farkon abin da za a yi ma bawa hisabi da shi a ranar alkiyama na ayyukansa shine sallah. Idan ta inganta to ya tsira kuma ya samu babban rabo. Amma idan sallan nan ta samu matsala, to ya riga ya yi hasara kuma ya taɓe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga wannan taɓewar da wa'annan kalmomin da na ambata a cikin wannan hadisin guda uku. Nake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da ni da abin da na yi daidai, abin da kuma na yi kuskure kasawa ce da ƙarancin ilimi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe min ya kuma shafe shi a cikin zukatanku.